Barkanmu da warhaka, daga nan tashar Fara'a TV za mu kawo muku cikakken tarihin rayuwar sarkin masarautar Damagaram mai daɗaɗɗen tarihi, wato Ahmadu Kuran Daga, a cikin shirye-shiryen da muke kawo muku na tarihin magabata. Amma kafin mu ci gaba, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode. Sunana Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure, sai ku biyo mu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faraamediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Ahmadu ɗan Tanimu, wanda aka fi sani da Ahmadu Kuran Daga ko Ahmadu Maje Rinji, shi ne sarkin musulmi na Damagaram daga 1893 zuwa 1899. Mulkinsa ya nuna ƙololuwar ƙarfin soja da na siyasar Damagaram. Ya gaji dubun-dubatar igwa-igwa daga wurin mahaifinsa da kuma masana'antar igwa da harsasai. Ba da jimawa ba Ahmadu ya samu kansa a rikicin mulki da masarautar Kano ƙarƙashin Aliyu Mai Sango da Borno ƙarƙashin Rabi Az-Zubair da Turawan mulkin mallaka na Faransa. Bayan kashe jami'in Faransa Marius Gabriel Chazemajo da mai masa fassara a Zindar bisa umarnin Ahmadu, Faransawa sun yi masa rauni tare da kashe shi a matsayin ramuwar gayya. Ta ɓangaren mulki kuwa, Ahmadu ɗan babban sarki Damagaram Sultan Tanimu ne, ya gaji Sultan Suleimanu a shekarar 1893. A daidai wannan lokaci ne Faransawa suke faɗaɗa mulki mallaka a Afirka. Dangantakarsa da Faransawa kuwa, lokacin da Faransawa suka mamaye masarautarsa, ya aika da saƙo zuwa ga rundunar Faransa cewa ba zai amince da su ba, shi ya amince da ikon daular Usmaniyya ne kaɗai. Ba da jimawa ba kuwa ya gayyaci shugaban tafiyar Kaftin Chazemajo zuwa fadarsa, inda kuma ya amsa kiransa. Amma Ahmadu ya yi zargin cewa akwai ƙawance tsakanin Faransawa da Rabi, kuma dattawan Damagaram sun gargaɗe shi kan mulkin Kirista na wato yana gabatowa. Yayin da Chazimajo ke shirin barin Zandar, Ahmadu Kuran Daga ya sa an yanka shi da mai fassara D. Olive, aka jefa su a cikin rijiya. Bayan kashe jami'insu a Zindar, Faransawa sun mayar da martani, daga nan suka tattaro runduna daga Dakar ƙarƙashin Kaftin Faliya suka nufi Damagaram, inda suka fatattaki sojojin Ahmadu a yankin Tirmini. Daga nan sai Ahmadu ya gudu daga Zindar tare da wasu mutanensa. Ɓangaren abin da ya shafi mutuwarsa kuwa, sojojin Faransa sun bi Ahmadu zuwa ƙauyen Rinji, inda aka kashe shi a ranar 16 ga watan Satumban 1899. An naɗa ɗan uwansa Ahmadu Ɗan Bassa, wanda ya goyi bayan Faransawa. Mutuwarsa a Rinji ta sa ake masa laƙabi da Maji Rinji da kuma To duka-duka abin da ya buka ɗan zaƙulo muku kenan a cikin tarihin wannan wato zaƙaƙurin shugaba.
Shugaban ko kuma sarkin daular masarautar Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar. Da fatan kun ji daɗin wannan takaitaccen tarihin da muka zaƙulo muku. To idan kuwa haka ne, sai ku kasance da mu a wani lokacin, inda za mu ƙara zaƙulo muku wani tarihin wanda zai amfanar da ku matuƙa da gaske. Ku kasance ko kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar Fara'a TV, murmushin alkhairi, domin ci gaba da zaƙulo muku abubuwa masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa. Kana ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. A madadin mai tace shirin ya sanya shi a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa har ya zo muku tangaram, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na kuma karanto, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Bisalam.